Hai godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Channel mai albarka Aliyu Ramos YouTube. Sunana Jamilun Kulu. Kamar yadda aka saba dai, mukan kawo muku hira da ainihin shi wannan ciyaman namu Aminu Dan Auta game da abin da ya shafi dambe. To kai tsaye ba sai mun za ku da nisa ba, za mu tafi a cikin shirin. Aminu Dan Auta, mu ne maka barka da wannan lokaci. Kuma mu ne maka barka da gajiya da wannan hidima da aka yi ta Dambe Warriors. Aminu Dan Auta, akwai ƙorafe-ƙorafe da suke yawo a cikin gari game da ita wannan Dambe Warriors. Wasu su ce wai an shirya ta ne, kamar misali damben Mai Takwasara da aka yi da damben wannan, an ce ba a ƙirga biyar ba Mai Takwasara ya faɗi. Abin yake, tunda ku ne uwayen abin nan?
Ta'awuzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai. To shi ka san hukunci na dambe, duk wanda aka yi in ba gefen shi ya nasara ba, to duk abin da za a bai da cewa an yi adalci ba a wannan al'amarin da aka gudanar da shi. Ni dai Aminu na Ɗan Auta da mu duka saura masu gidajen dambe ne, kuma ba mu ne muke alƙalancin wasa ba. Already akwai tsari na kamfanin da ake karanta ma kowane ɗan dambe ma kafin ya shiga kamfanin. Sannan akwai tsari da ake yi ma kowane ɗan dambe, ya san da tsarin, wanda su ne ake zama mitin da su, a zauna samina da su, a gaya masa yadda abu yake a gaban mu, a gabansa, a gaban shaidu da alƙalan wasa.
Na'am. Aminu Dan Auta, bayan damben ainihin shi Dogo Mai Takwasara da Alasan na ɓangaren Arewa, akwai kuma ƙorafe-ƙorafe da suke yawo a cikin gari cewa wai Aminu Dan Auta ya sha wani alwashi, ya ce wai 'yan mage sai ya faɗi. To 'yan magana sun ce waƙa bakin mai ita ta yi daɗi, ko mene ne gaskiya haka? Mu dai mun ga cewa da Aminu Dan Auta shi ke ɗaukar 'yan mage su tafi yawo gari gari, yanzu kuma sai wannan maganganun suke yawo cikin gari. Me zaka ce game da wannan magana?
Ta'awuzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To magana mutane da bakin sa ai ba za ka hana su su faɗa ba. Ko ba haka ba ne? Ni ba dambe nake ba, ƙungiyar dambe nake yi. Ka taɓa ganin wanda yake ƙungiyar dambe ya kashe ɗan dambe ko kuwa ce ɗan dambe sai ya faɗi? Ai faɗuwa na Allah ne a dambe. Babu wanda ya sa abin da za a yi a dambe idan ba an buga wannan dambe ba. Amma mutum da bakin shi ba za ka iya hana shi ya faɗa abin da yake ra'ayi ba. Kuma babu magana banza da ba za ka iya ji a bakunan mutane ba. Kuma wanda ya ce an ce Aminu Ɗan Auta ce, wane ne shi, wa ya gan shi?
To Aminu Dan Auta, mutane suna ganin cewa su sun rasa gane kanka. Wata rana a ganka kudu, wata rana a ga ka zama ɗan arewa. Kamar misali an ga ɗan Bakude wanda kake ce ma Dutse kakan ƴan rauni. An ga Bakude ne, amma kuma kai ke ta shajja'a shi, kana ƙara gagata shi, ka sa duk ya buge yara abokan shi har ya fara hawan zara. To yau kuma sai gashi ana ganin cewa kai kuma kamar ka canza salo, ka koma gidanka na asali. Ya abin yake ne, Aminu Ɗan Auta?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir. Ni a ƙungiyar, ni a dambe yanzu bani da wani gida. Dan dambe wanda zai tsaya ya dambe biya 'yan kallo ko na ina ne, za mu ƙara ɗaga darajar shi. Za mu ba shi dama ya dambe a gaban jama'a da zai samu alheri. Shi ne kawai aikinmu. Sannan duk wanda ya taso, in kudu kake, in gurma da in Jamus, idan kana da niyya za mu kama maka ta magana. Mu riga faɗin 'yan kallon ka, wane mai damba ne, wane mai ƙoƙari ne, a taimaki wane, ku yi masa alheri. In kudu kake za mu ma wannan gagata in kana damba. In gurma da kake za mu ce ina gurma da, ku fito ku yi wani alheri, saboda yana kare mutuncin sunan ku. In Jamus kake za mu gagata ka, mu fidda sunanka a fito a yi maka alheri. Amma mu uwayen damba ne, yanzu na wuce in yi gehe. Sai dai mu tsaya duk wanda yake da niyya mu gagata cewa a bashi kuɗi saboda ya ɗauko zai yi wasan, a taimake shi, a ringa masa alheri a fili. Shine aikin mu.
Aminu Dan Auta, a ƙarshe, shi wannan wasan dambe da aka fafata na ainihin Warriors, wane ne gwanin da aka fidda? Kuma gwanin da aka fidda an bashi abin da aka ci koko za a bashi?
To ai ka san shi dambe Warriors zagaye ake yi. Yanzu kamar sababbin 'yan wasa da aka ɗiba. Kaga Alasan bane shiga wannan kamfanin ya ci screening a Victoria Island. Dogon Messi ya ci screening a Victoria Island. Garkuwan Kurma ya ci screening a Victoria Island. Yahayan Tarasa ya ci screening a Victoria Island. To su ne sababbin 'yan wasa. Za a buga haka, wanda ya fi yawan kisa a wannan nauyi da aka tafi da shi. Babu 'yan sanda ma ya ci wasa a Victoria Island. In aka zo aka ci gaba da wanda ya fi bugewa a kowane nauyi na sama ko na matakin tsakiya ko na ƙarshe, to su ne za su yi final. A wannan final ɗin duk wanda ya naɗe shi ne ke da 1 million naira wanda kamfanin nan zai bashi. A nauyin 100 kamar sanar Mai Takwasara shi za baka Hero mashin sabo, sannan a ba kuɗi 1 million naira. Ka je da wasan yake, ba wai in an tashi anan ka yi winning na farko bane ka samu wannan kyauta.
Aminu Ɗan Auta, ka yi godiya ga mutane na Katsina wanda su ne suka ainihin zo suka baka haɗin kai kamar yadda kai addu'a Allah ya sa a yi wannan wasa lahiya a tashi lahiya. To gaskiya alamu sun nuna cewa wannan addu'a ta ansa, kuma an yi addu'a, kuma addu'a ta ansa, kuma an yi wasa lafiya an ƙare lafiya. Ka yi godiya ga mutane na garin Katsina da suka baka wannan haɗin kai da goyon baya.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, gaskiya ba zan iya misalta godiya ta ga al'ummar jihar Katsina ba gabaki ɗaya da kuma sauran ma na Najeriya wanda suka tako daga ko ina inda suke, musamman na nan gida Katsina da na jihar Kano da sauran jihohi, har daga jamhuriyar Nijar an zo kallon damben nan. Kuma babu abin da ya man daɗi kamar yadda aka yi damben lafiya aka tashi lafiya, Allah ya tada mu lafiya. Kuma ina roƙon Allah wanda za a je shi ma a jihar Mina Niger, Ubangiji a jihar Niger, Ubangiji Allah ya sa a yi lafiya a tashi lafiya. Muna roƙo kuma muna ƙara godiya ga 'yan kallo da aka ba mu haɗin kai da goyon ba aka yi wannan dambe. Allah ya saka mu kowa alkhairi da alheri da mahorata labarai wanda suka ziyarce mu a wannan wuri.
Masu kallo, suna na Jamilun Kul, hira kenan da Aminu Ɗan Auta inda ya faɗi abin da mutane suke ta ƙorafe ƙorafe a cikin gari. Ku biyo mu sannan a hankali don ganin yadda hirar mu ta gaba za ta kasance. Muna godiya.